Da safiya, ga takaitaccen labaru daga jaridun Najeriya a safiyar yau Litinin 13 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 29 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Jam'iyyar da People Democratic Party da Labour Party a ranar Lahadin da ta gabata sun yi kuka yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ayyana gwamna Hope Uzodinma, ɗan takarar jam'iyyar All Progressives Congress, a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar Asabar a jihar Imo. Hukumar zaɓen ta tabbatar da zaɓen Uzodinma bayan da ya yi nasara a dukkan ƙananan hukumomi 27 na jihar. Attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, Aliko Dangote, ya ce matatarsa ta samu lasisin tace sama da ganga 300,000 na ɗanyen mai a kowace rana, kuma za ta fara sarrafa man fetur nan ba da jimawa ba. Dangote ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da shi da Riyadh a gefen taron kasuwanci tsakanin Saudiyya da Najeriya, kamar yadda Bloomberg ta ruwaito. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce gwamnatin tarayya ta samu nasarori da dama a yaƙi da satar man fetur. Matawalle a wata hira da ya yi da manema labarai ya ce an samu nasarori da dama a yunkurin kawo ƙarshen satar mai a yankin Neja Delta. Ya kuma ce ƙasar na burin haƙo gangan miliyan 1.9 na ɗanyen mai a kowace rana kafin ƙarshen shekara. An bayyana ɗan takarar gwamnan jam'iyyar All Progressives Congress Usman Ododo a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kogi da aka kammala a ranar 11 ga watan Nuwamba. Ododo ya samu ƙuri'u 446,237, inda ya doke abokin hamayyarsa Murtala Ajaka na jam'iyyar Social Democratic Party, wanda ya samu ƙuri'u 259,052, yayin da Dino Melaye na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 46,362. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ɗage tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a ƙananan hukumomin jihar Bayelsa har zuwa ƙarfe 12 na ranar Litinin. Shugaban sashen ilimin zaɓe da ofishin hukumar INEC Yenagoa, Mr. Wilfred Efoga, ne ya sanar da hakan ga wakilan jam'iyyar masu sa ido kan zaɓe da kuma 'yan jarida a cibiyar tattara sakamakon zaɓe ta jihar a ranar Lahadi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a ranar Lahadi 18 ga watan Nuwamba 2023 ta tsayar da ranar Asabar 18 ga watan Nuwamba 2023 domin gudanar da zaɓe a unguwannin Ogori Magongo, inda a baya ta dakatar da zaɓuɓɓukan bisa wasu kurakurai. INEC a cikin wata sanarwa da kwamishinanta na ƙasa and kwamitin watsa labarai na membobi da kwamitin ilimi na masu zaɓe Muhammad Haruna ya fitar, ya ce za a gudanar da sabon zaɓe ne bisa shawarar da jami'in da ke karɓan zaɓe ya yi na aiwatar da ƙa'idar jagoranci. Ɗan takarar jam'iyyar PDP Sanata Dino Melaye ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar Asabar. Melaye ya bayyana zaɓen a matsayin abin kunya, yana mai cewa nasarar da APC ta samu fashin rana ne tsantsa wanda ba za a iya jurewa jarabawar dimokuraɗiyya ta kowace fuska ba. Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Social Democratic Party (SDP) a jihar Kogi, Murtala Ajaka, ya yi zargin an tafka kurakurai a zaɓen na ranar Asabar. Ajaka ya ce ba zai kalubalanci sakamakon zaɓen a kotu ba, yana mai cewa zai zama bata lokaci. Ya yi magana ne lokacin da ya bayyana a gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana Majalisar Dokokin Najeriya a matsayin ɓangaren gwamnati da ba a fahimta ba, inda ya ce a kodayaushe hukumar ta kasance batun kai hari da izgili. Ya yi wannan jawabi ne a Abeokuta, jihar Ogun, a wajen bikin cika shekaru 100 na karrama Sanata Kunle Oyere don Majalisar Dattawa a Jamhuriya ta Biyu mai wakiltar Ogun ta Tsakiya. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta yi maraba da matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na binciken zargin karɓar shiga jami'o'i, inda ta ce za ta tabbata. Idan dai ba a manta ba, a ranar Laraba ne Majalisar Dattawa ta amince ta binciki zarge-zargen shiga jami'o'in ƙasar nan biyo bayan wani ƙuduri da Sanata Onyeka Nwaebonyi na jihar Ebonyi ta Arewa ya gabatar. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.